Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Muhammad Ruswa. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Mutanen da ba a yi wa rijistar zaɓe ba a Najeriya sun bayyana rashin jin daɗin su kan yadda hukumar zaɓe ta ƙi tsawaita aikin. Ƙungiyar malaman jami'a ta ƙasa ASUU ta ƙara tsawon makonni 4 na yajin aiki da suke yi domin gwamnati ta biya musu buƙatunsu. Ambaliyar ruwan sama ya yi sanadiyyar rasa rayuwar ɗan shekara 3, ya jikkata wasu da dama a jihar Gombe. Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya CAN a jihohin arewacin ƙasar ta bayyana rashin amincewarta da tikitin takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Musulmi da Musulmi. Kamfanonin sarrafa wutar lantarki sun mayar da martani a hukumance game da sake fasalin disko guda biyar da gwamnatin tarayya ta yi. Jami'an DSS sun kama kwamandan ƙungiyar Boko Haram a jihar Ogun. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin jin cikakkun labaran. A yau muna Litinin 3 ga watan Almuharram shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan Agusta shekara ta 2022 miladiya. 'Yan Najeriya da ba su sami damar yin rijistar katin zaɓe ba da aka ci gaba da yi wanda aka kammala a ranar Lahadi sun bayyana rashin jin daɗin su kan yadda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta ƙi tsawaita aikin. Waɗanda suka bayyana a hirar da suka yi da The Punch sun yi fatali da matakin da hukumar ta ɗauka na dakatar da CVR, inda suka bayyana hakan a matsayin wata hanya da aka hana su haƙƙoƙinsu. A shirye-shiryen babban zaɓen shekarar 2023, INEC ta fara rajista a faɗin ƙasar a watan Yunin shekarar 2021 domin baiwa 'yan Najeriya da suka kai shekarun zaɓe damar yin rijistar. Hukumar zaɓe ta yi niyyar kawo ƙarshen CVR a ranar 30 ga watan Yuni na shekarar 2022, amma wata ƙungiyar farar hula mai rajin kare haƙƙin tattalin arziki da haƙƙoƙin jama'a a ranar 5 ga watan Yuli ta shigar da ƙara a Babbar Kotun Tarayya tana neman a tsawaita aikin. Sakamakon hakan, Mai Shari'a Mobolaji Olajuwon a ranar 20 ga watan Yuni ya bayar da umarnin dakatar da INEC daga dakatar da aikin rijistar. A bisa bin umarnin kotun, hukumar zaɓe ta tsawaita aikin har zuwa ranar 31 ga watan Yuli. Sai dai duk da harin da wa'adin, ɗaruruwan masu neman shigar sun ci gaba da killace cibiyoyin rijista a faɗin ƙasar a yunƙurinsu na yin rijista kafin wa'adin. Sai dai binciken da jaridar The Punch ta yi ya yi nuni da cewa dubban 'yan Najeriya a jihohin Niger, Kano, Lagos, Katsina, Benue, Ogun da Enugu da kuma babban birnin tarayya ba su iya kammala nasu ba kafin a kammala a ranar Lahadi. A jihar Neja, an ga ɗaruruwan mutane sun yi ta dirar mikiya da cibiyar rijistar INEC da ke kusa da Eastern Bypass Minna suna jiran halartar jami'ai. Wasu daga cikinsu sun koka da cewa tun ƙarfe 5 na safe suke a cibiyar. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta ƙara tsawaita yajin aikin da take yi ta ƙarin wasu makonni 4 domin baiwa gwamnatin tarayya ƙarin lokaci domin biyan buƙatunsu. Ƙungiyar ta ɗauki matakin ne a ƙarshen taronta na Majalisar Zartarwa ta ƙasa. A wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Farfesa Emmanuel Osodeke ya fitar a ranar Lahadi, ƙungiyar ta ce bayan tattaunawa mai zurfi tare da fahimtar gazawar gwamnati a baya wajen cika alƙawuranta wajen magance matsalolin da suka taso a cikin yarjejeniya tsakanin gwamnatin tarayya da ASUU a shekarar 2020, wadda aka fi sani da MOA, Majalisar Zartarwa ta yanke shawarar ƙara wa'adin yajin aikin zuwa wasu makonni 4 domin baiwa gwamnati ƙarin lokaci don gamsuwa da warware dukkan batutuwan da suka rage. Tsawaita yajin aikin ya fara ne bayan cimma matsaya da Majalisar Zartarwa na ƙungiyar suka yi a jiya Lahadi. Ƙungiyar malaman jami'o'i a Najeriya ASUU sun tsunduma yajin aikin ne fiye da watanni 5 da suka gabata domin neman haƙƙoƙinsu a wajen gwamnati.
Rahotanni daga jihar Gombe na tabbatar da cewa ambaliyar ruwan sama ya yi sanadiyyar rasa rayukan 'yar shekara 3 sannan mai shekara 2 ya jikkata a Gombe. Lamarin ya faru ne a garin Bajoga da ke ƙaramar hukumar Funakaye ta jihar Gombe. Mamakon ruwan da aka yi na fiye da awanni 5 wanda ya yi sanadiyyar rushewar wani ɗakin da yara ke bacci a unguwar Fada kusa da fadar sarki. Tuni aka kai wanda ya jikkata zuwa asibitin koyarwa na jihar domin kula da shi. Yahaya Haruna ya bayyana wa jaridar Trust cewa an fara ruwan ne tun ƙarfe 5:30 na safe kuma aka yi shi da yawa har ƙarfe 11 na safe. Ya ce sanadiyyar hakan an yi asarar dukiya mai ɗimbin yawa yayin da gidaje da dama suka rushe. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta SEMA ta tabbatar da faruwar lamarin, sai dai ta ce tana ci gaba da tantancewa domin gano adadin gidajen da suka rushe da kuma asarar da aka yi. A wani bayani da hukumar ta fitar mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawun hukumar Ismaila Uba, ya ce gwamnan jihar ya bayar da samar da hanyar rage raɗaɗi ga mutanen da ibtila'in ya afka musu. Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya CAN a jihohin Arewa 19 da Abuja ta sake jaddada rashin amincewarta da tikitin takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Musulmi da Musulmi. Babban sakataren ƙungiyar Christian Sunday Oyebe ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a jihar Kaduna watanni kaɗan gabanin zaɓen shugaban ƙasa. Bayan nasarar da ya samu a zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, Sanata Bola Tinubu Musulmi ya bayyana Sanata Kashim Shettima a matsayin abokin takararsa a zaɓe mai zuwa. Shettima, wanda ya taɓa zama gwamnan jihar Borno karo biyu, Musulmi ne daga yankin Arewa maso gabas kuma ɗan majalisa mai wakiltar Borno ta Tsakiya a Majalisar Dokokin Tarayya da ke Abuja. Shugaban ƙungiyar ta CAN ya kuma bayyana damuwarsa kan matsalar rashin tsaro da ke addabar sassan ƙasar nan, inda ya ce babu wanda zai tsira idan 'yan ta'adda za su yi barazanar sace shugaban ƙasa da gwamna El-Rufa'i na jihar Kaduna. Don haka ya buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya tashi tsaye wajen gudanar da wannan abu ta hanyar sauke nauyin da kundin tsarin mulki ya ɗora masa na kare rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasa da kuma kare martabar Najeriya. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka: Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @mmatashiya, ko kuma ku kira mu ko turo da saƙo akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, da hotuna masu motsi, wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo. A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamfanonin rarraba wutar lantarki sun mayar da martani a hukumance game da sake fasalin disko guda biyar da gwamnatin tarayya ta yi ta hannun ofishin hulɗa da jama'a, inda suka bayyana matakin a matsayin koma baya ga kamfanonin wutar lantarki. Sun yi iƙirarin cewa masu saka hannu a jari a Disco 11 BPE sun rage a lokacin da aka mayar da kayayyakin a cikin watan Nuwamba shekarar 2013, a yayin da gwamnati ta kasa biyan tallafin Naira biliyan 100 kan wutar lantarki tun lokacin da aka mayar da ɓangaren.
Da yake magana a ƙarƙashin ƙungiyar Masu Rarraba Wutar Lantarki ta Najeriya, wata ƙungiya mai kula da kamfanonin samar da wutar lantarki (DisCo) ta bayyana damuwarta game da sake fasalin kamfanonin biyar, kamar yadda BPE ta sanar a ranar 5 ga watan Yulin shekarar 2022 tare da haɗin gwiwar Hukumar Kula da Wutar Lantarki ta Najeriya. Gwamnatin Tarayya ta hannun BPE ta sanar da shirin karɓe kamfanonin rarraba wutar lantarkin da kuma da Kano da Benin da kuma Kaduna da Bankin Fidelity PLC ya biya bayan da bankin ya fara ɗaukan matakin karɓe ragamar gundumar DisCo guda uku. Har ila yau, ta sanar da cewa Hukumar Kula da Kadarorin Najeriya ta ƙwace yankin Ibadan DisCo. Ofishin ya samu amincewa daga NERC na naɗa wani babban manaja na riƙon ƙwarya na kamfanin samar da wutar lantarki da ke cikin mawuyacin hali. Gwamnatin ta kuma bayyana a cikin sanarwar sake fasalin cewa tana sake fasalin gudanar da hukumar ta Port Harcourt domin daƙile matsalar rashin kuɗin da kamfanin ke fuskanta. Sanarwar ta samu sa hannun Babban Darakta na BPE Alex Oka da Shugaban Hukumar NERC Sanusi Garba. Koda yake wasu daga cikin kamfanonin wutar lantarki da abin ya shafa sun fara shari'a a kan matakin. Babban Daraktan Bincike da Bayar da Shawarwari Annette Sunday Otundan ya ce a ranar Lahadin da ta gabata ƙungiyar na ganin sake fasalin ya saɓawa duk ƙa'idojin da suka dace don bin tsarin a yarjejeniyar masu zaman kansu da kuma bin doka. Kwamishinan 'Yan Sandan Jihar Legas Abiodun Alabi ya baiwa mazauna jihar tabbacin samun isasshen tsaro biyo bayan rahotannin da ke nuni da cewa jihar na cikin jerin jihohin da aka shirya kai wa hari a faɗin ƙasar nan. Alabi ya bayar da wannan tabbacin ne a wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Benjamin Hundeyin ya fitar. Ya ce rundunar ta kama aiki kafaɗa da kafaɗa da sauran jami'an tsaro domin tabbatar da cewa babu wani mutum ko gungun jama'a da za su yi nasarar daƙile zaman lafiya da kwanciyar hankali da mutanen jihar Legas ke da shi. Tun da farko Hundeyin a wani shafin yanar gizo na Twitter Space a ranar Asabar ya amsa tambayoyi daga jaridar The Punch game da rahotannin yiwuwar harin da 'yan ta'addan suka shirya kaiwa Legas da kuma shirye-shiryen 'yan sanda, inda ya lura cewa 'yan sandan suna samun rahoton sirri. Hundeyin ya ce suna aiki da gaske tare da sauran hukumomin tsaro, sau da yawa yana tare da Kwamishinan 'Yan Sanda Abiodun Alabi, ma'aikatar harkokin gwamnati takan aika musu da rahoton sirri. Ya ce mazauna Legas suna buƙatar su taimakawa 'yan sanda da sauran jami'an tsaro wajen samar musu da bayanan da suka dace a kan abubuwan da ake zargi. Aƙalla mutane bakwai ne wasu 'yan bindiga suka kashe a ƙaramar hukumar Jos ta Kudu a jihar Filato. Kisan na zuwa ne ƙasa da sa'o'i 24 bayan wasu mutane 18 suka rasa rayukansu a wani rikici tsakanin 'yan bindiga da 'yan banga a yankin ƙaramar hukumar Wase ta jihar. Sakataren yaɗa labaran ƙungiyar Berom Youth Mola Association, Wang Tonga, ya tabbatar da kashe-kashen da baya-bayan nan a ƙaramar hukumar Jos ta Kudu a Jos a yau Litinin. Atwanga ya ce an tabbatar da mutuwar mutane bakwai a yankin Danda Chugwe bayan wani hari da 'yan bindiga suka kai. Hari ya faru ne a ranar Lahadi, 31 ga watan Yuli shekarar 2022 da misalin ƙarfe 9 na dare. Wasu da suka samu munanan raunukan bindiga an kai su asibitin Bom Christian domin kula da lafiyarsu cikin gaggawa. Hukumomin tsaro a jihar da suka haɗa da 'yan sanda da rundunar soji ta musamman da ke kula da zaman lafiya ba su fitar da wata sanarwa ga jama'a dangane da kashe-kashen ba har zuwa lokacin gabatar da wannan rahoto. Mazauna garin Abeokuta a jihar Ogun na zaman ɗarɗar bayan kama wani da ake zargin shugaban ƙungiyar Boko Haram ne. Hukumar 'yan sandan farin kaya ta DSS ce ta kama wanda ake zargin. Wata majiya ƙwaƙƙwara ta shaidawa jaridar Daily Trust da ake zargin shugaban ne na Boko Haram a unguwar Ijaya a Abeokuta. Majiyar ta ce da farko wanda ake zargin ya nuna turjiya, amma daga bisani DSS ta yi galaba a kansa.
An kama shi ne a cikin dare, majiyar ta shaidawa Daily Trust a daren ranar Lahadi. Majiya daga hukumar tsaro ta ce ya tafi Abeokuta ne domin kafa sansani na garkuwa da mutane da kai hare-hare. Hakan na zuwa ne a lokacin da ake zargin 'yan ta'adda na shirin kai hari a wasu jihohin kudu maso yamma. Da aka tuntuɓi kakakin DSS Dr. Peter Afunanya, bai tabbatar da kamen ba kuma bai musanta kamen ba. Masu kallon mu, duka-duka a nan ƙarshen labaran na yau ya zo muku. A madadin edita Abubakar Murtala Ibrahim, sai wadda ta sada ni da ku Khadija Ahmad Tahir, sai ni da na karanto Amina Tahir Muhammad Ruskuwa nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.